Yau ne Alhamis 16 ga watan Maris, wato hijira ta 2023, 'yan kasuwar Farm Center masu sana'ar harkokin waya da dangoginsu suka gudanar da wata zanga-zangar lumana sakamakon wani ƙorafi da suke da shi na wasu kuɗaɗe da aka ce su biya domin mallakar rumfunan da suke da shi, wanda su kuma suka yi ƙorafin cewa a da an musu irin waɗannan kuma tun a baya. Amma dai saboda a samu maslaha, shugabannin ƙungiyar kasuwar sun shiga cikin wannan lamari, inda suka shiga cikin police station ɗin na nan Farm Center domin ganin an samu maslaha. Wakilinmu Abdulkadir Mujahid Umar ya halarci wajen kuma ya yi ƙoƙarin tattaunawa da shugabannin kasuwar, sai dai shugaban ƙungiyar kasuwar ya ƙi ya amsa wasu tambayoyi da shi ya yi masa. Haka kuma wakilinmu shi ma Balaraba Musa ya yi ƙoƙarin jin ta bakin Muhammad Jamilu, wanda shi ne mai magana da yawun ƙungiyar kasuwar, wanda shi ma ya yi ƙoƙarin cewa za su yi magana daga baya. Kuma mun yi ta ƙoƙarin taɓa shi a waya amma wayarsa a kashe. Sai dai daga bisani idan sun magantu za mu kawo muku abin da suka faɗa ta bakinsu. Saboda haka yanzu bari in haɗa ku da Mujahid domin jin yadda wannan lamari ya kasance.
Kai tsaye daga division kenan ta Farm Center, wasu kenan daga cikin 'yan kasuwa inda suka fito su nuna ɓacin ransu bisa wani abu, wani al'amari da suke ganin ya taso musu. Yanzu haka suna a wajen division ta Farm Center, sun zo su fara neman goyon bayan 'yan sanda tukunna ko kuma neman izini daga wajen 'yan sanda kafin ɗaukan mataki.
Shi ya riƙe hannun ɗan liti.
Shugaban kasuwar ya dawo cikin kasuwa, yana ƙoƙarin ya hau sama ya bayani, amma kasuwa ta ruɗe, kowa yana ba a yi, ba a yi, ba a yi. Gashi muna ƙoƙarin mu ji me zai ce shi shugaban kasuwa a halin yanzu. Kowa ya ruɗe yana baya yi, baya yi, baya yi, baya yi, amma a saurari me yake so ya faɗa. Gashi na yanzu dai a sama. An yi, an yi ya je masallaci ya magana, amma dai ina ya ƙi. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Da Allah zan so ka a taƙaice ka gaya mana me yake faruwa a wannan guri.
To, da farko dai suna da Muktar Muhammad, wanda aka fi sani da Beach Computers. Ina da shago a cikin kasuwar waya ta Farm Center. To, abin da yake faruwa shine akwai kasuwanmu da muke ciki, main market kenan, tsohuwar kasuwar Farm Center, wadda aka zo aka raba rabanta, aka sayarwa da wani ɓangare wanda ake kira Alai Mammada, sai mutane suke haya a gurinsa. To, daga ƙarshe kuma Alai Mammada sai ake cewa wai ya ɗau kasuwan nan shi ma ya sayarwa da wani. Wanda ya sayarwa kasuwan nan ba mu san wane ne ba. Mu 'yan kasuwa da muke cikin kasuwa ba mu san an yi cinikin nan ba. Kowai an zo rana ɗaya an zo an ce mana duk wanda yake da cikin wannan kasuwar ya fito ya bayyana shagonsa, ko rai ya sai shagonsa, ko kuma ya zamanto ya kawo wanda zai sai mai shagonsa, ko kuma ya tashi daga shagon ya bar shi. Abin da aka zo aka gaya mana kenan. Ko kuma mutum ya zo a cikin kwana 20, a cikin kwana 14 a zo a zauna da shi. Ana so dai a tashe mu daga gurin da muka daɗe mu wani shekarar mu 15 zuwa 16 muna raya wannan gurin, ba tare da kuma an ba mu wani notice isasshe ba da za mu mallaki wannan guraren nan ba. To, wannan shine fitar mu.
Yanzu misali akwai wanda kuke zargi cewa shine zai tashe ku daga wannan guri?
Eh, gaskiya akwai wanda muke zargi. Wanda ya sai wannan kasuwa shi muke zargin zai tashe mu. Haka kuma wanda ya sai da kasuwa shi ma bai sanar da mu cewa zai sai da wannan kasuwar ba. Duk muna zargin su gaba ɗaya. Har shugabancin kasuwar nan tamu ma muna zargin su, saboda ba su nuna mana wani hoɓɓasa da za su yi shiga ba domin su zo su kare mana haƙƙinmu da muka zaɓe su zo su kare mana. In ga ce sun kare mana, ya kamata a ce shugabanci su ya kamata su yi wannan yaƙin, ba 'yan kasuwa su fito ba. To, wannan shine abin da ya fito da mu.
To, yanzu na ga kamar ba a kasuwar kake ba a halin yanzu. Ko za ka iya gaya mana a taƙaice nan me aka taru ake ƙoƙarin yi a wannan guri?
'Yan kasuwa ne muka fito, muke so za mu ɗan yi zanga-zanga ta lumana, 'yan kasuwa gaba ɗaya su fito a rufe kasuwa. Daga ƙarshe kawai sai aka ce mana a'a, to police station. Yanzu nan aka kalla za a ga nan police station ne muka zo. Akwai wasu da muka delegating suka je suka zauna da DPO. Akwai chairman ɗin kasuwan ma shi ma yanzu ya zo, akwai vice ɗinsa yana ciki.
Za a zauna da chairman. In za a akwai yan mutane yan kaɗan gasu da muka zo da su, wanda duk kowa yana kishin kasuwa ne, domin ba ma son wani ba shi da ƙarfin da zai sai ma gurinsa. Wani abin da yake kasa a gurin nashi ma, wallahi aka zo kuɗin haya ma da kare yake haɗa shi, ko ba haka ba ne? Yanzu aka ce kowa sai ya mallaki gurinsa, ta mutum sata zai yi ko me zai yi? Mu shugabanci, abin da muke so ko wannan, muna kira ga shugabanci na wannan ka da muka zaɓa, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni, har zuwa 'yan majalisun tarayya da sauran sanatoci da wannan, su shigo su taya mu wannan kukan, su zo su kare mana hakkinmu. Inda tallafin za su zo su ba mu, su zo su ba mu, domin kowa ya mallaki wannan guri nashi cikin kwanciyar hankali ba tare da an ya tada hankalinsa ba. Don wallahi wani aka raba shi da wannan gurin nasa, ƙarshe sai dai ya shiga duniya. Wani akwai iyalai a ƙasansa, wani akwai iyayensa a ƙasansa, wani akwai marayu a ƙasansa, wanda 'ya'yan uwa ne ko wani abu makamanta haka. In aka zo aka tashi mutum daga nan gurin, ina zai je? Ba ina zai je. An ta gayyara rayuwar mutum kenan. Kuma mu muna so da Allah da Annabi, kamar yadda muka kira ga shugabanci da shugabanni na wannan ƙasa ta mai albarka, ya kamata a zo a kare mana. Mu masu ƙananan ƙarfi ne, ba masu manyan ƙarfi ba ne. In masu manyan ƙarfi ne mu, ko ma damuwa ba za mu ba, za mu iya mallaka guraren nan. In wani ya iya mallaka gurinsa, wani ba zai iya ba. To wannan shine kiran da muke yi.
Salamu alaikum, suna na Ibrahim Ibrahim ɗan Zurot na miya babban Shagari Kwatas. Har ga Allah, Farm Center kasuwa ce wadda ta matasa. Magana ta gaskiya kenan. Kuma menene, mu kaman mu yauwa, mu za mu iya cewa ko da rabon gado da a Farm Center, muna da gado a Farm Center. Dan saboda menene, wajen nan tun yana jeji muka reni wajen nan. Tun yana jeji muka reni wajen nan. Sai da muka gama renon wajen nan, an ce mana mu sai wajen nan. Mun sai wajen nan, mun biya kuɗi. An ƙara ce mana mu siya. Mun siya, mun biya kuɗi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Unexpected kawai, unexpected kawai mu ga takarda wai a zo ana ce mana wai gashi, wai notice, wai kwana ne kwana 10 ko kwana 15, wai ko ya tashi ko kuma duk taku ɗaya wai ₦350,000. Dan Allah dan Annabi, ba kora da hali ake mana ba. Nawa mutum yake jiya? Mutum nawa zai ka zagaya a tebur din? Da wuya ka samu mutumin da yake jiya 500,000 nashi na kanshi. Jarin baya wuce 200,000, 300,000 shi mutum yake jiya. Amma a zo ana wannan magana, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina za mu sa kanmu? Matasa nawa ne aka yi? Matasa nawa ne a kasuwan nan? Matasa nawa ne a kasuwan nan? Unexpected, dan Allah dan Annabi, zuwa ne shugabannin namu su ne laifin su. Menene laifin su ne? Dan saboda menene, dan abin da za a ɗauka ba su wanda bai taka ya karya ba, suna zuban mana da mutunci, suna zuban mana da kima. Kuma duk tare da su muke a kasuwan nan. Zaɓe muka yi, muka ɗauke su, muka ɗora su, saboda mun san za su kwatan mana yancin kanmu. Akan me? Saboda me? Dan saboda idan jifa ya tsallake kan kowa ya fada kan koma waye. Haba dan manzon Allah, mu dinga jin kan junanmu. Magana ta gaskiya kenan.
Yanzu misali wannan taro da kuke yi a gurin nan, me taron yake ƙoƙarin ya nuna wa mutane?
Eh to, mu gaskiya abin da taron mu yake so ya nuna mana ne, gaskiya mun gaji da cin kashin da ake mana. Magana ta gaskiya kenan. Yawwa, mun gaji da cin kashin da ake mana. Teburi na, ni na sai teburi na sau uku kenan ko sau biyu. Na sai teburi na sau biyu ko sau uku. Kuma yanzu haka zancen da nake maka, kwana kwanan nan ko kwana 2 ba na ƙara biyan kuɗin haya. A ce mana kuɗin rabano, mu ɗauka mu ba. A ce mana kaza, mu ɗauka mu ba. Kuɗin shara da gari, a ce mu ɗauka mu ba. Haba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi yanayin da ake ciki ɗin nan yanzu. Menene yanayin da ake ciki? Ba ta mu ake ba, ta zaɓe ake yi. Magana ba ta gaskiya, babu shugabanci a kasuwan nan namu, babu shugabanci a ciki.
Yanzu kuna tunanin a wannan al'amari akwai wanda suke da sa hannu a cikin wannan abu?
A da akwai mana, dan saboda menene, da akwai abin da yasa ka ji na ce maka da akwai, da akwai ma da yawa. Dan saboda idan ka ji an ce da akwai ɗaya ne, yawa, da akwai da yawa. Menene da akwai da yawa? Magana ta domin Allah, wa'yansu wanda muka iba muka dora su akan shugaban, akan su dinga jagorantar mu ko me yake gudana na game da harkar shugabancin na cikin kasuwa, su din dan suka je su abin da ya kamata su yi ba shi su ba. Menene?
Ba wasa. Wannan abu a yi amfani da shi a zauna da mutanen nan a yi matsaya mai kyau, ba wai a yi magana.
Abin da ya kamata a yi shi yadda aka fara a ƙara su.
Daina bidiyo aka fara a ƙara. Ka daina bidiyo. Daina mun bidiyo.
Da Allah, da Allah, muna so ka gaya mana a taƙaice me yake faruwa.
Ba wani abu da yake faruwa.
Kamar yadda kuke gani, ga shi ra'ayi ya kamar rabu biyu a gurin. Wasu sun ba da shawarar cewa a koma kasuwa, a rufe kasuwar gaba ɗaya, alabashi kowa ya fito a yi da shi, a yayin da shi kuma shugaban kasuwar yana cikin police station ana tattaunawa da shi da DPO.